Mu da wurin zamanmu. Allah mun gode masa akan abin da ya mana na kyautatawa, kuma muna neman Allah ya ƙara kyautata mana a rayuwarmu, ya ba mu mai kyau, ya raba mu da mummuna, ya ɗaukaka mu kada ya kaskanta mu, ya ciyar da mu gaba kada ya mai da mu baya, ya shiga tsakaninmu da maƙiyanmu da abokanan gabanmu, da wanda ba sa son mu da wanda suke faɗa da mu, wanda suke a fili ko a ɓoye. Allah ka kare mu da sharri mai sharri, ka raba mu da masifar mai masifa da bala'i mai bala'i. Ya Allah ka ɗora mu akan daidai. Allah mun gode maka akan abin da kai mana, muna kuma ƙara godiya, muna godiya. Ya Allah ka ƙara mana, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ya faɗa, ku tuna ni'imomin Allah akan ku da alƙawari da ya ɗaure ku da shi. Ku tuna lokacin da kuka ce kun ji kun bi, kun yi imani, ku ji tsoron Allah. Allah shine masanin abin da ke cikin zukatan bayi. Yayin da Annabi Musa yake cewa mutanensa, wa iz qala Musa liqaumihi ya qaumi zkuru ni'matallahi alaikum, ya ku mutane ku tuna ni'imar Allah akan ku yayin da ya sanya annabawa a cikin ku, ya ba da masu mulki mulki a cikin ku, ya ba ku abin da bai ba wa wani ba cikin talikan bayi. Allah ya ce idan da za ku ƙididdige ni'imomin Allah akan ku ya ku mutane, wallahi ba za ku iya irga su ba. Ni'imar gani kawai ba za ka iya irgawa ba. Ni'imar ji kawai ba za ka iya irgawa ba. Ni'imar ci da sha, ni'imar lafiya, ni'imar wadata, ni'imar wurin zama, gidan da za ka kwanta. Ka duba dabba akuya, ana ruwa haka za ta koma ruwa ya ta dukanta, ba ta da gidan kwanciya. Ka duba saniya da take daji, duk ruwan duniya da za a yi in na dufa ne sai dai ya kare a kanta. Ba ta da wando, ba ta da riga. Kai ko Allah ya baka riga, ya baka wando, har ya baka hula, har ya baka agogo, har ya baka safa. Duba dabbobi yadda suke. Duba mahaukaci a cikin wanda ya haukaci haka yake yawo tsirara saboda bai da hankali. Ina shaida babu an bauta da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kadai, kuma annabi Muhammadu manzon Allah ne kuma bawan shi ne. Yan uwana, wannan huɗuba tana magana ne akan kulawa da gidajenmu. Ɗungurungun huɗubar tana magana akan ni'imar wurin zama da wanda ka mallaka da na haya da kake ciki, duk sunansa naka tunda ka sayi kwanakin da awannin. Ni'ima ta wurin zama da Allah ya rufa mana asiri. Yanzu dukan mu gamu a masallaci a haɗe, amma ana gama sallah kowa zai ɗan naɗe sallah ya sa ya tafi masaukinsa, ya tafi gidan shi. Inda dabbobi ne ina za su je? Sai a kai su shinge a ajiye su. Cikin kashi akuya take kwana malam, cikin kashi saniya take kwana, ta yadda haka. Kai fa mu koma inda Allah ya ajiye mu, ya bamu kowa da irin yadda Allah ya ajiye shi. Da haka wajibi ne idan Allah ya maka wata ni'ima a duniya, to sakayyar da za ka yi, nuna godiyar da za ka yi shine ka yi wa Allah godiya, ka nuna cewa lalle Allah ya maka. Ko mu a yau rayuwarmu, idan ka yi wa mutum abin kirki, kana so ya appreciating, ya nuna ya ji daɗi. Walillahi almasalul a'la, Allah shine mafi girman abin buga misali. Idan ya maka abin arziki, abin kirki, ya kamata ka nuna godewarka akan ni'imar da ya maka. Daga cikin manya-manyan ni'imomi da Allah ya wa ɗan adam akwai ni'imar wurin zama, makwanci. Wannan ka ɗauke ta ka ajiye, babban ni'ima ce. Amma ka je ka tambayi wanda yake ta yawo ya rasa inda zai zauna. Ya zauna can an kore shi bai da kuɗin haya, ya zauna can an kore shi, ga 'ya'ya, ga tarin 'ya'ya, ga iyali, bai da wurin zama, ko taƙi ɗaya bai da shi. Ka tambayi wanda yake zaune a gidan da ba haya yake biya ba, ya gaya ma daɗin da yake ji. Ba wanda zai zo ya ɗaga masa hankali ƙarshen shekara ya ce ka biya. To gwanda ma an kana da kuɗin da za ka biya, alhamdulillahi, duk ɗaya ne da wanda ya mallaki nasan da wanda kai ma kake hayan, duk dai buƙata ka shiga ka zauna ne ka biya buƙata. Kuma ba wanda zai tafi da gidansa lahira. Duk abin da kai wa gidanka anan za ka tafi ka bar shi.
Wannan abubuwan da kake gani na magada ne, ba naka bane. Amfaninka yanzu ne da kake zaune a ciki shine iya moriyarka. Numfashinka yana karewa, ana kai ka kabari, zancen ka ya kare. Allah ya mana ni'imomi masu yawa, ya ba mu gidaje mu zauna a birane, gidaje a ƙauyuka, ya ba mu wasu gidajen ma mutanakkila wanda muna yawo da su. Yanzu an ci gaba ma a duniya, akwai gidan da ma za ka iya yawo da shi a mota, kawai za a naɗe maka shi kurin a ɗauka a kafa shi, in ka gama ka kwakwance kayanka ka ɗaura ka tafiya ka da shi, kuma gida sosai. Mu gode wa Allah, duk wannan ci gaba ne Allah ya bamu. Mu zauna mu huta a gida. Idan sanyi ya dame mu a waje, sanyi, sai kowa ya shiga gida. Idan zafin rana ya yawa, sai mu shiga inuwa a cikin gidajenmu. Idan muna so mu ɓuye mu yi wani abu, sai mu shiga gidanmu, sai mu sa sakata, sai mu rufe, sai mu yi abin da za mu yi, ba wanda yake ganin mu. Ba ni'ima ba ne? Idan za mu tsuguna, sai mu shiga mu kule mu yi tsuguno. In za mu yi wanka, sai mu cire kayan mu tsirara, muna cikin gidajenmu, ba wanda zai gan mu. Yanzu wannan duk ba ni'ima ba ne? Allah ya ce wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan tastakhifunaha yawma za'anikum wa yawma iqamatikum. Allah shine ya baku waɗannan gidaje su zama ta wurin zama a gare ku. Kun ɗauka wani ne ya baku ba Allah ba? Allah ne ya baku, ya ce gashi ku zauna, ya baku damammaki, fatun dabbobinku ku yi sutura da shi, ku lulluɓa da shi a zamanku da tafiyarku. Gashi na dabba ku yi amfani da shi, ku yi buzu da shi, ku yi kwalliya da shi, ku yi kafet da shi, ku yi kaza. Ku kashe dabbar, ku yanka ta, tana son rayuwarta, ku yi amfani da fatar jikinta. Ku ku rayu, ku kashe mai rai, ku ku rayu. Ya ku mutane, Allah ya sanya gida wa ɗan adam ne don ya huta daga gajiya, ya huta daga motsi da zirga-zirga, ya samu hudu'i da raha da kwanciyar hankali. Lallai ni'imar gidajen zama da wurin da za mu fake babban ni'ima ne a gare mu a rayuwarmu. Wajibi ne gare ku ku gode wa Allah akan wannan ni'ima da ya muku na gidaje da za ku zauna da inda za ku makale. Wasu gidajen su sababbi, wasu gidajen su tsofaffi. Allah ya ba ku gidaje da za ku zauna, ya ba ku kayan alatu da morewa a ciki, da fankoki, da kayan samar da sanyi, dukkan wasa'ilun rahati wa tumanina, duk hanyoyin morewa rayuwa da kwanciyar hankali da nutsuwa, da yi wa gini kwalliya, samun kujeru masu kyau na alfahari da morewa da jin daɗi, kayan jin sanyi, kayan jin ɗumi, kayan mai duk a cikin ɗakunanku da gidajenku, manya-manyan gadaje da katifu da barguna da mayafai da kafet-kafet na takawa masu laushi da jin daɗi. Ku tuna cewa akwai ranar da babu wannan, za a koma kabari, za a yi kwanciya a gidan ƙasa. Ranar da ba filo, ba katifa, ba tabarmar roba, ballantana ta kaba. Duka wannan musulmi mai hankali idan ya ga wannan abun a tattare da shi a gidan sai ce alhamdulillah, Allah na gode maka. Yau da za a baka hoton da malaman tarihi suka faɗa na gidan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai kai kuka. In ka ga ɗakin a matse, wallahi alazim malam bai fi wannan ɗakin liman ɗin ba, ɗakin annabi Muhammadu gaba ɗaya, wannan ɗakin liman ɗin nan wallahi sai an sunkuya ake shiga, ba filasta, ba daɓe, a ƙasa ce da yashi da taɓo. Katifar annabi idan aka gaya maka wallahi ciyawa ce, shimfiɗansa ciyawa ne, majority ma a ƙasa yake kwanciya. Ba soso mai laushi, duk zafin da zai ji ba abun bashi iska, ba abun bashi sanyi. Haka ya rayu shekara 63 ya koma ga Allah. Summa la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Allah ya ce wallahi a wannan rana ta kiyama sai Allah ya tambaye ku akan duk wata ni'ima da ya muku. Kar ka manta gidanka da kake shiga, ɗakinka da kake kwanciya, Duk abin da Allah ya baka a gidanka da abin hawan da kake da shi, duk abin da Allah ya hore maka, ka gode wa Allah. Allah yana ƙaunarka, yana son ka, ya baka. Amma me kai wa Allah na nuna ka gode, ka ji daɗi? Gidan musulmi ya kamata ya sha bamban da gidan wanda ba na musulmi ba. Nan ne maganar take. Idan ka yadda Allah ya maka ni'ima, ka yadda Allah ya taimake ka, ka yadda, ka yadda, ka yadda, to ya kamata a samu bambanci tsakanin gidan musulmi da gidan wanda ba musulmi ba. Ta yaya ake bambanta gidan musulmi da wanda ba musulmi ba? Bi fi'li ta'ati wa tarkil munkarati fil buyuti. A raya gidan da bin Allah, a hana sabon Allah a cikin gidan. Gidan musulmi ana raya shi ne da bin Allah. Duk abin da Allah baya so, kar ka bari a rinka yin sa a gidanka. Haka kuma duk abin da Allah yake so, to ka rinka sa ana yin sa a gidanka, kai ma ka rinka yi. Wannan shine yake nuna kana godiya ma Allah, kuma ka bambanta gidanka da gidan kafiri. Ku raya gidajenku, ku haskaka su bi zikirillah, ambaton Allah. Ka tashi da daddare, tashi ƙarfe 3, tashi 3:30, tashi ƙarfe 4, ka zauna a cikin gidanka da Allah ya maka ni'ima, ka ce alhamdulillah. Ka ta salatin annabi, ka ta karatun Qur'ani, kai ta zikiri, kai ta tuba. Ka ce ya Ubangiji, yadda ka ni'imta ni da wannan gida a duniya, Allah ka sa na lahira ya ninka wannan ninki ninki ninki. Ka manta da wannan. Ya Ubangiji, yadda ka bani wannan gida, Allah ka sa na lahira ya fi wannan. Wallahi idan kana yi, Allah zai karɓa. Zikiri, hailala, tasbihi, takbiri, sallolin nafila a cikin gidajenku, karatun alkur'ani a cikin gidajenku. Ku nesantar da gidajenku, ya ku musulmi, daga dukkan fasadi, daga dukkan barna, daga dukkan abubuwan da za su rugurguza kyawawan ɗabi'u da addininmu na musulunci ya karantar da mu, irin munanan abubuwan da suke jawo sukhtullah, fushin Allah ga bayinsa. Kar ka sa kiɗa a gidanka, haramun ne jin kiɗa. Kar ka bari ana kallon tsiraici a gidanka, fima-fimai na banza, tsiraici, kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe, rawa, dukkan wata tasha ta fasadi da barna. Allah ya rufa maka asiri kana musulmi, amma ba ka iya dakatar da ganin wannan abun a cikin gidanka. Ba kai wa Allah godiya ba, ba kai wa kanka adalci ba, ba ka taimaki kanka ba. Wallahi duk abin da ka kalla a gidanka, na rantse maka da Allah ɗaya, rabbus samawati wal ardi, wallahi sai Allah ya tsaye da kai ya tambaye ka. Ka samu abun kallo ƙato, ginin ɗakin ka, falon ka gaba ɗaya ƙatuwar talabishin ce, masha Allah, alhamdulillah. Amma me kake kallo a ciki? Tsiraici, kaɗe-kaɗe da raye-raye. Ku ajiye ƙananan yara kuna koya musu fasadi saboda Allah ya rufa muku asiri. Baka tunanin Allah zai iya karɓe wannan dama da ya baka? To wani jawabi za ka ba wa Ubangiji in ka tsaya gaban Allah? Tsiraicin da ka gani, kaɗe-kaɗen da kake ji, ka koya wa kanka, ka koya wa 'ya'yanka, ka koya wa matanka, ka faɗi ka mutu a gidan su ci gaba da yin wannan abu, ai ta kai maka kamar shi kuma kana kwanci a kabari. Iya cikin gode wa Allah, mu yi duk abin da za mu yi na morewa da jin daɗi da shakata, amma mu kiyaye dokar Allah da fushin Allah a kanmu. Kaɗe-kaɗe, waƙe-waƙe, raye-raye, gidanka kullum kiɗa da waƙa, ba a jin Ƙur'ani. Yaranka ba san Saudi Ƙur'an ba, yaranka ba san Almajid ba, babu tashoshin musulunci a gidanka. Kame da kanka baturen dole. Abin da zai koya yayanka tarbiyya na ƙwarai babu. Ana koya musu harbi, ana koya musu sata, ana koya musu kaza. To me Qur'ani ya maka na laifi da ba za ka kunna shi ba a gidanka? Ka yi fada da Qur'ani ne?
Baka son sa ne? Baka jin daɗin sa ne? Magana Allah? Jama'a, musulmi suna buƙatar wa'azi na musamman a cikin gidajensu, abinda suke a cikin gidajensu. Wani bai sani ba ne. Faqad ja'akum nadhir, mai gargaɗi ya zo muku. Ku raya gidajenku da bin Allah, ku raya gidajenku da son Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ku yi ta sallah a cikin gidanku. Albishirinku, manzon Allah yana faɗa hadisin Abi Musa, yace misalin gidan da ake kiran Allah, ake ambaton Allah a cikinsa, da gidan da ba a ambaton Allah, kamar mutum ne guda biyu, da mataccen mutum da rayayye. Kenan gidaje Annabi ya raba su gida kala biyu ne: akwai matattun gidaje, akwai kuma rayayyun gidaje. Duk gidan da ba a kiran Allah, ba a saka karatun Qur'ani a ciki, ba a zikiri na safe ko na yamma, ba a salatin Annabi, ba a jin wa'azi, ba a kaza, sunan wannan gidan matacce, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rayayyen gida kuma shine wanda ake waɗannan abubuwan. Ƙaramin yaro a gida ya iya danna tasha ta fasadi, ƙarami fa ya iya ɗaukar remote control, das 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 ya zanna ai ta kiɗa da rawa. Allah yana kallo ba. Abinda Allah baya so, kar kai abinda Allah zai fushi da kai. Ibn Umar ya ruwaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace ku rinka yin sallah a cikin gidajen ku, kar ku mai da gidajen ku kaburruka. To ana so musulmi ya rinka nafila. Shi yasa hatta malaman fiqh suka ce ba duka sallolin nafila ne da shari'a ta ce ayi aka ce ayi su a cikin masallaci ba. Akwai wadanda ake so ka koma falon ka kai, ka koma ɗakin ka kai. Yaya musulmi zai zauna gidansa baya sallar dare? Yaya musulmi zai bar ɗakunan gidansa ba a ƙiyamun laili? Yaya baya nafila a falon shi? Yaya a ɗakinsa bai da sallah da yake sallah? Yaya haka? A'a, ba gidan musulmi bane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kar ku mai da gidajenku su zamanto makabartu. Makabartu ne ba a karatun Alkur'ani a ciki. Ku raya gidajenku da tasbihi da takbiri da ambaton Allah tabaraka ta'ala. Duk gidan da ake ambaton Allah, ake karatu, ake jin karatu, ya zama makaranta ta alkhairi. An raya shi da da'a, kuma alheri yana yawaita a wannan gida, albarka yana sauka a wannan gida, ‘ya'yan gidan suna alheri, ‘ya'yan gidan suna albarka. Za ka ga sun tashi da tarbiyya islamiyya, tarbiyya ta ƙwarai. Ya danganta ga himmar mai gidan, ga ƙoƙarin matar gidan, da kiyaye wata da dokan Allah Tabaraka wa ta'ala. Jama'a, jin daɗi kam abubuwa suna nan da yawa na jin daɗi, akwai na halal, akwai na banza. Idan ka bari shaidan sai ta kawo maka abubuwan jin daɗi din na haram, ka dogara da su, kuma ashe kwananka ya kusa karewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gidajen da ba a karanta Qur'ani, ba a ambaton Allah, to dukkan gidajen kenan sun zama kamar makabartu, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Masu matacciyar zuciya za su yi ta zama, zuciyarsu za ta mutu. In mutum ya zauna inda ba a zikiri, zuciyar mutuwa take. Dan da ambaton Allah zuciya take rayuwa, take samun kwanciyar hankali. Mala'iku suna nesantan irin waɗannan gidaje, shaidanu suna cike wannan gidaje. Duk gidan da yake ake jin kaɗe-kaɗe da wake-wake, wallahi ko kar ma ku tambaya, shaidanu a ciki. Yasa malam za ga yau yawan mata suna da aljanu. Wannan ba ta da lafiya, wannan aljani ya kama ta, wannan ciwon kafa an kasa gane magani, wannan ciwon kugu, wannan kaza, wannan kaza. A yara su ta matsaloli, wani ya tashi ta ihu a gida da dare. To ai dole gidan ku ya ta gamuwa da wannan masifa saboda ba ambaton Allah a ciki. Dole a gamu da wannan masifa, Allah kare mu. ‘Yan uwana musulmi, zuwan mala'iku gida yana da tasiri, yana da amfani. Ku sani cewa in kuna so mala'ikun Allah su rinka zuwa gidanku, to ku raya gidajenku da bin Allah ɗin, da bin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da kuma karanta zikirai wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koyar. Banda yaɗa sharri, banda yaɗa fasadi, banda yaɗa dukkan abubuwan da za su fusata Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Bayan haka, ba wannan kaɗai ba, sai a zo kuma a samu a cikin wasu gidajen akwai wanda ma ba sa sallah. A samu a gida, iya gida, amma wasu ba su sallah. Kai, wasu kuma suna sallah amma ko fita masallaci ba sa yi. Musulmi ya gina gida amma baya fita sallah. Don Allah ka gode wa Allah? Don Allah ka yi wa kanka adalci? Allah ya maka wannan ni'ima amma a kira sallah ba za ka fita ba. Ba ka fita asuba, ba ka zuwa azhar, ba ka zuwa al'asar, ba ka magariba. Ka yadda a rayuwarka kai ta sallah kai kai kadai, ƴaƴanka suna kallon ka kai kai kadai, matanka kana suna ganin kai kai kadai.
Kuma ka mutu ka ce kana so ka rinka ganin 'ya'yanka a masallaci. To akwai wanda ma ba sa sallar, ba sa zuwa sallar jama'a. Kar ku manta akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya himmatu ya ce bari in ɗauki sahabbai in tafi da su mu je mu ƙone gidajen mutanen da ba sa zuwa jam'i. Irin waɗannan gidaje da ba a fita jam'i, wallahi hadisi ya inganta, Annabi cewa zan wakilta wani ya limanci, in ɗauki wasu sahabbai su raka ni da itatuwa da kayan ƙone guri, mu je mu ƙone gidajensu da wanda suke cikin gidan gaba ɗaya. Yanzu ka yi wa kanka adalci, ba a san ka ba a masallacin unguwar ku? Kuma da wani dalili ka dogara baka fita sallah? Kana gidan musulmi, kana unguwar musulmi, kuma kana son mutanen unguwar nan fa in ka mutu su tsaya a bayan gawar ka su maka sallah, amma ba sa ganin ka a khamsu salawati. Akwai abun tsoro. Da haka wasu sun yi amfani da ni'imomin da Allah ya ba su, amma sun kauce wa Allah. Kar ku shagaltu da kin bin Allah a cikin gidajenku. Irin waɗannan gidaje sun zama matattarar sharri, virus a cikin al'umma ta musulmi. Kuma malamai sun faɗa cewa ɗabi'ar wanda duk kake ga baya fita sallah, yana zama a gida ko kuma yana zama a wani guri, ɗayan waɗannan abubuwa ne. Na farko dai, ko dai tsaban neman dukiya ta sa mutum ya zauna ya ƙi zuwa sallah saboda dukiyarsa, ko kuma tsabar mulki, hada-hadar mulki, baya fita sallah, baya zuwa jam'i a ofis, ko shugabanci ko kasuwanci. To malamai sun raba suka ce duk wanda neman dukiya ta hana shi ya rinka fita sallah tare da mutane, ya zauna a inda yake neman dukiya, to a kiyama za Allah zai tashi shi tare da Hamana, tare da Karuna, kai shine mai kuɗi. Ba zaman tara dukiya kake baka fita sallah ba, to kana tare da Karuna. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabaga alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwati idh qala lahu qaumuhu la tafra inna Allaha la yuhibbul farihin. Ya samu kuɗi, ya samu isa, amma ya ƙi bin Allah. Haka duk wanda mulki ya hana shi ya fita ya je jama'a ya bi sallah, to za a tashi da shi da Fir'auna, shugaban sarakuna, a kiyama. Duk wanda tsaba shugabanci da jagoranci ya riƙe shi ya iya fita, shi kuma yana tare da Hamana. Wanda duk kuma kasuwancin sai hana shi zuwa sallah yana tare da irin su Ubayyu bin Khalaf, manyan kafirai ne amma 'yan kasuwa ne, tare za ku tashi. Allah kiyaye. Ya koyan uwana musulmi, abin da ya zama wajibi mu kiyaye a gidajenmu akwai abubuwa kamar haka. A daina saka karnuka a gidaje. Saka karnuka, raya gidaje da karnuka sabawa Allah ne, da hotuna da za a liƙe a cikin gidaje. Dalili shine manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, mala'ikun Allah ba sa shiga duk gidan da yake akwai kare, mala'ika bai zai shiga ba, da sun zo wucewa suke. Yanzu ka yadda gidanka mala'ika zo ya wuce ba zai shiga ba. Duk inda aka sa hotuna, ko na waye hoton, ko na waye, wannan liƙe hotuna, hotuna, hotuna baya barin mala'ikan rahama ya shiga gidanka, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Da kuma mutum mutumi, idols da ake sawa. Abun mamaki, yau Allah ya jarrabi mutane ba sa iya ƙayata wuraren sai sun sanya hotuna. Mutum kai musulmi ne, akwai doka, akwai doka. Duk wani abu mai rai ba a so ka sa hoton shi mai rai, amma ciyawa, ganye, daji, wani abu duk kana iya kwalliya da shi. Amma ka ɗauko hoton mutum ka saka, wannan bai yi ba. Wasu kuma suna kawo abubuwa da suke ajiyewa akan a falukansu. Kaga musulmi ya ajiye gunki, kaga gunki na mutum, kaga gunki na raƙumi, kaga gunki na kaza, gunki na wane, gunki na wane. Wai kwalliya ake da su, wai irin abin da Turawa marasa addini suke yi, wai shi mutum zai kwafo a zo a gina mai gida mai tsada a sa masa gunki. Kana musulmi? To duk gidan da yake akwai gunki, tamasil, mala'ikun rahama ba sa shiga. Ko mutuwa ka zo, wallahi mala'ikan rahama ba zai shiga ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma ku sani, riƙe waɗannan abubuwa ba abin da ke jawo mana sai masifa da shari'a a rayuwarmu. Da haka kar mu rinka alfahari da yawo da karnuka. Yanzu akwai waɗanda wai ci gaba ne, mutum yana yawo da kare a mota, kaga mota ta miliyan kaza, a gefensa akwai kare, wai shi bature ne shi. Aina islam? Ina musuluncinka? Ina addininka? In tausayin dabba ne, baka da akuya a gidanka, ka ɗaura akuya man kana yawo da ita.
Amma saboda kafirai suna son kare, da haka shi ma yana son kare. Wai har irin ɗabi'ar da ake da shi yanzu a ƙasashen Turai, wai yaran mu, wai 'ya'yan attajirai, wai suna yi, sai ga yaro ya sa gajeren wando yana yawo tsirara, ya ɗaure kare da sarƙa, wai yana yawo da kare. So what? So what? Sai me dan kai yawo da kare? Kai koyi ne da kafirai marasa addini. Karen da ko wucewa ya gaban ka kana sallah, sallah ka ta ɓaci. Karen da aka ce in yana gurin ka mala'ikan rahama bai zai shiga ba. To wai yanzu wannan ci gaba, wallahi har tafiya za ku ga airport ko abu, sai ga yaron musulmi saurayi matashi da gajeren wando, dan alhaji, yana riƙe da karensa, ya biya wa karen kuɗi. Da ido na wallahi tallahi na ga wani bawan Allah, wallahi ruwan roba ya tsaya a hanya, ruwa na roba mai tsada ya tsaya ya sayo kare. Na ce da sai ka bashi ya buɗe robar ya sha da kansa ai. Ga talakawa suna allazi wahidin a gefe. Irin waɗannan ɗabi'u marasa kyau mu nisance su, ayyuhal al'ummar islamiyya. Ya ku musulmi, manzo Allah ya ce duk wanda ya ajiye kare, in dai ba karen farauta ba, sai ka tambaya yanzu muna fita farauta, mun koyar da karnukan su kansu karnukan farautan, sai trained dogs wanda aka yi training ɗinsu for that purpose, su kuma zuwa ake a samu wani guri sai a rufe su dan kar su shiga gidan da mutane suke kwana. Kare na farauta wanda zaka je kai farauta, in kana zuwa farauta sai kare ka aji, ko kana da dabbobin da suke kiwo zaka haɗa su da kare yana raka su, wanda Fulani suke tafiya da shi, wannan ya halatta. Su ma kar ya shiga inda suke kwanciya suke ibada. In ba haka ba kullum sai an cire kiraɗi biyu. Duk kare a gida ana cire kiraɗi biyu a cikin ladanka. Kiraɗi biyu kuma ya fi dutsen Uhud. Ka duba girman dutsen Uhud, ina kake da ma ladan da za a cire? Kullum sai an cire maka, wallahi haka annabi ya faɗa. Ka shirya da wannan? So mu koyi da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi, mai riko da shi, sai mu zauna lafiya. Ai haƙuri da wannan huɗu ba na san bara a ji daɗin ta ba, amma dai mu zauna lafiya da Allah, mu zauna lafiya da shari'ar Allah, mu yi rayuwa mai daɗi a cikin gidajenmu, hankalin mu ya kwanta, shi yafi mana da wannan kwalliyar duniyar da take mai karewa. Ranar da duk aka ɗauki ranka ka mutu, zancen ka ya ƙare. Allah ka samu cika da imani. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.